أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine maraicen ranar Laraba wadda take watan Shawwal yana da kwana 17, hijira 1443, daidai da 18 ga watan 5 miladiya 2022 daidai, a wannan masallaci na Annur, a kuma cikin wannan unguwa, sannan a wannan gari na Abuja. Nike mana fatan alkhairi da kuma maraba marhabin bisa dawowanmu ga darasinmu mai albarka, darasi mai mana jagora da haska mana tafarki na magabata, shine darasin suwar, wanda mun gama suwar min hayatin sahaba, mun shiga suwar min hayati attabi'in. Wannan darussa da muke gabatarwa ba don komai ba suke da mahimmanci sai don kasancewar suna haska mana fayafayai daga rayuwar magabata. A daidai sadda al'umma a yau ta yi ɗimuwa daga sanin da wa za ta yi kwaikwayo, wani ya kama wani ɗan ƙwallo ya zan aski irin nashi yake so yake ya kwaikwayi rayuwarsa, wani kuma ya kama wani mawaƙi a matsayin role model, wani kuma ya kama wani ɗan wasan kwaikwayo, wani kuma ya kama wani, ga sunan dai babu iyaka. Sai ya zamanto wajibi ne ga al'umman musulmi su karanta waɗanda Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce sun rayu a mafiya khairin al'umma, mafiya khairin ƙarni, sannan kuma suna daga cikin zaɓaɓɓu na ƙwarai. A nan ne muke da kyakkyawan abin koyi. Kuma alaihi salam ya ce sahabbaina kamar taurari ne, duk wanda ka bi sau da ƙafa zai kawo ka gare ni zuwa ga samun rahama. Sannan almajiran su sahabban su ne waɗannan tabi'ai da muke karanta rayuwarsu, wanda kake jin wani sai ka ce ma wai anya kuwa wannan ɗan adam ne ba mala'ika ba, saboda tsananin tsantseni da kwatantawa da kamantawa da ganin cewa in fa baka samu aljanna a duniya ba, kaka ɗauka akwai inda za ka je ka cancance ta. A nan ne ake aiki, lahira babu abin da za a yi illa amsar sakamako. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu taufiƙi, Allah ya karɓa ibadojinmu. Ina fata kowa ya kammala sitta Shawwal, ko yana gab ko yana ciki, domin hadisi da ya inganta: man sama Ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal faka annama sama dahra kulla. Wanda duk ya azumci Ramadan ya bi bayan shi da shidda a watan Shawwal, to yana daidai da kamar wanda ya azumci shekara dukkanta. Allah ya karɓa mana. Shafi na 191 daidai a littafin mu za mu tashi. Shafi na 199, that is 199. Farkon rayuwar shugaban tabi'ai, ana ce ma wannan shugaban tabi'ai.
Mun kammala rayuwar Salmatu bin Dinar, wanda ya shahara da sunan Abu Hazim, da irin wa'azuzzukan da ya yi ma Sulaiman ibn Abdulmalik, khalifa na daular Umayya, yayin da ya kai masa ziyara a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina a wancan shekaru. Sa'id ibn al-Musayyib, ko da yake da fathar ya'un ne, mu karanta daidai, Musayyab, Sa'id ibn al-Musayyab, haka sunan yake, Sa'id ibn al-Musayyab. Wannan bawan Allah Sa'id ibn al-Musayyab shine ake kira jagoran tabi'ai, domin martaba shi, kamar yadda za mu ji, har akwai sahabbai da suka yi karatu a hannunsa tare da cewa shi ba sahabi ba ne. Kaga babba ne kenan. Sannan ya yi fatawa ga sahabbai a raye ba tare da sun taka masa birki akan bai yi daidai ba. Kaɗai abinda Sa'id ya rasa shine bai yi wayan sanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam har manzon Allah ya bar duniya. Kana Sa'id bin al-Musayyib yufti wa sahabatu ahya'u. Masu tarihin sun saddaro a littattafan tarihi cewa har ya kai ga Sa'id bin al-Musayyib yakan yi fatawa alhali ga sahabbai a raye. Sa'id ibn al-Musayyib yakan yi fatawa alhali ga sahabbai a raye, tare da cewa shi ba sahabi ba ne, amma martabarsa ta sa har sahabbai sun jinjina masa. عقد أمير المؤمنين عبد الملك بن مروان العزم على حج بيت الله الحرام. قصة سعيد بن المسيب تافارا daga lokacin da Amirul Mu'minin, ma'ana shugaba khalifa na muminai a wancan lokaci, jagora amma ƙarƙashin daular Umawiyya, wanda ake kira Abdulmalik bin Marwan. Mun san bayan ƙarewar khalifofi guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, da kuma wani yanki na milkin Husaini wanda ya yi kamar wata 6, daga nan sai daular ko tsarin milkin khalifanci ya kammalu, sai aka koma tsari irin na mulki a daular Umawiyya. To dukkan sarakunan da muke lissafa sun yi tarayya ko rayuwa tare da tabi'ai, galibinsu daga waccan daula ne ta Umawiyya, wadda take ƙarƙashin Muawiya ibni Abi Sufyan a asalin kafuwarta. To Abdulmalik bin Marwan, ɗaya daga cikin khulafa na wannan daula, ya ƙulla niyya a shekarar zai yi hajji, kwatankwacin abin da ya faru da tabi'inmu da ya gabata Abu Hazim, shine Salmatu bin Dinar, wa ziyarata thanil haramaini sharifaini, kuma ya so ya haɗa haka da ziyarar ɗayan harami guda biyu na ma'aiki alaihi salam, wanda haramin Makka shine haramin farko, haramin Madina shine harami na biyu. Saboda haka za ku ji ana ce ma sarkin Makka ko kuma jagoran shugaban ƙasar Saudiya ana ce mashi Khadimul Haramaini, ma'ana haramin Makka da haramin Madina in ka haɗa su su biyu su ne haramai. Don haka nan ziyaratu thanil haramaini, bayan ya yi hajji a Makka kuma zai tafi ziyaran haramin Madina. Wasalamu ala rasulillahi salawatullahi wasalamuhu alai, sannan da biyawa a yi gaisuwa zuwa ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma aqbala shahru dhulqa'ida, a wannan harama tashi da shiri nashi, ya ce yayin da watan Zulqa'ida ya fuskanto, zammal khalifatul azimu raka'ibahu wa tawajjaha ila ardil Hijaz bi suhbati sadatul amajid min umara'i Bani Umayya. Sai wannan khalifa ya ƙulla azama, Kuma a cikin tawagarsa akwai manya-manya daga cikin sarakunan daular Umawiyya da kuma irin waɗanda za a ce yarima-yarima masu jiran gado, 'yan gidan sarauta. Wa nafara min kibari rijali daulatihi wa ba'du auladihi, sai ya nemi manya a cikin daular Umawiyya da sashin ɗiyansa su rufa mashi baya. Wa madar rakbu fi tariqihi min Dimashqi ila al-madinati al-munawwara min ghairi raibin wala ajalin. Yace wannan tawaga daga Dimashq tiryan tiryan ta fuskanci Madinatul Munawwara, a cikin hakan babu taraddudi kuma babu gaggawa, cikin natsuwa da tsari haka suka isa zuwa garin Madina. Fakanu kullama nazalu manzilan nusibat lahum alkhiyam. A hanyar su ta isowa Madina, duk inda suka samu aje masabki suka yada zango, duk umara ɗin nan akan sa masu tanti irin rumfan nan da ake yi a sahara domin yada zango. Wa furishat lahumul furush, sannan akan shimfiɗa masu kilisa irin na shimfiɗa alfarma, kamar dai yanzu da akan ce red carpet. Wa uqidat lahum majalisul ilm wa tadhkira, haka kuma akan samo malaman da ke cikin tawagar, amma wannan zango da aka yada a ƙulla majalisi na ilimi domin karantarwa. Liyazdadu tafaqquhan fi dini, domin a ƙara fahimtar addini. Wannan yana daga cikin ladabin tafiya, musamman makamanciyar tafiya irin ta addini. In za ku tafi haji ko za ku tafi umra, maimakon ya zamanto kawai tawagar ku ne ya ku ya ku, ko dai ka ce 'yan canji, ko ya ku ya ku 'yan siyasa, ko ya ku ya ku business men, to kamata ya samu malamai kuma a surka yadda duk inda aka za a yada zango, to za a yi bitar wannan ibada da za a kuma tunasar da juna irin abin da ke gaban al'umma da kuma yadda za a ci ribar tafiyar. To haka wannan tafiya ta umara na daular Umayya ƙarƙashin jagorancin Abdulmalik bin Marwan ta kasance. Ba kawai tafiya ba ce kamar yadda za ka ga tafiya ta 'yan sheƙe aya, duk inda za a yada zango sai a nemo makaɗa su zo su cashe da 'yan rawa da sauransu. To su wannan aqadu majalisal ilmi wa tadhkir li yazdadu tafaqquhan fi din, sai su ƙulla majalisin ilimi da tunasarwa don su ƙara zurfafa iliminsu da bita da refreshing kwakwalensu domin su ƙara zamantowa current akan fahimtar wannan matsaloli. Kun ga yanzu galibi abin da ya fi damun mu musamman bana, sai mu zama cikin shiri cewa aƙalla an shekara ɗaya biyu ba a yi hajji ba, bana an samu damar gatanan ta taho za ta samu, amma an tsuke adadin kujeru ta yadda a da Najeriya ta taɓa yin tafiya da sama da ko kwatankwacin alhaji ɗai-ɗai-ɗai har 200,000 a wasu shekaru baya. Amma sai kai imajinin cewa population ƙaruwa ya yi, amma bana kacal kujerun haji 40,000 ne ko da huɗu da biyar ko da shida, nan tsakankanin dai su ne gaba ɗayan ƙasar ta samu, da irin kasan da za a yi baya ga kuma ƙishirwar son zuwa hajin da al'umma suke a kai, ta yadda wani ji yake in dai kuɗi za su sa a yi to zai ba kuɗi mamaki, in alfarma ke sa a samu to sai inda ƙarfinsa ya ƙare. To ‘yan uwa, irin wannan yanayin yadda ya taho, shi yasa aka ce tun ma matakin farko Hajj Commission suna hararo cewa kujerar haji ƙarancin abin da za ta fara hitowa shine naira miliyan 2.5. Kuma a wannan kasan da Hajj Commission ta ambata, highest shine kamar jihar Kano wadda aka ba kujera 2,200 kacal. Wannan fa wacce ta fi samu kenan. In ka gangara Kaduna ma biyu, Katsina ma 2,000, Sokoto ma 2,000, 'yan kan ne kawai suke ɗan shan bamba. To ka lissafa jiha mai local government 40 irin Kano, kujera 2,000, wa za a ba, wa za a hana? Don haka kirana zuwa ga 'yan uwa shine Allah cewa ya yi liman istata'a ilaihi sabila, harka haji ga wanda Allah ya ba iko ne. Kuma kakka kaddara iko shine ƙarfin account, dukiya da kake da ita. A'a, idan abin ya tsanani bai samu ba, Allah ba zai tuhumce ka me yasa baka tafi aikin haji ba. Kuma in dan shi kake son ka yi, to niyyarka ta ƙwarai ta wadatar. Saboda haka babu roshin har wani ya ji gara mutuwa da in rasa zuwa hajin nan bana, duk yadda zan yi, musamman ka san mu sada abu ya fi tsanani, to sannan 'yan kasuwa za su sanya guri, sannan ne kuma za ka ga kai in dai kuɗi na yi, to sai ka ga inda abin ya yi. Saboda haka bana kakkui mamaki a samu wanda zai iya aje ma kujera haji ɗaya ko da ƙarama ce naira miliyan 10 don ya samu ya tafi. Akan haka yake da kyau a fahimta cewa in kai duk iya yadda za ka yi Allah bai ƙaddara za ka tafi ba, to babu yiwuwar ka rataya kanka zan baka samu zuwa ba. Babu yiwuwar ka ga kamar kai ka gaza don baka samu zuwa ba. In ma har dan Allah za a yi abun, wannan niyya taka za ta sa ka samu mafi girman ladan da wanda ya je ya samu haji tsaftatacce zai samu, to shine Allah zai dunkule ya baka kana nan gida ba tare da kaje ba. Musamman ka ƙulla niyya. Akwai wanda tun 2019 suka je suka yi depositing na kuɗaɗensu, ba su kuma koma sun amsa ba, da zamma duk sadda ta samu. And 20 shiru, 21 shiru, yanzu ana 22. Saboda haka abin yana buƙata a kai zuciya nesa, a bi abubuwa cikin yanayi. Sannan kamar yadda suke ambatawa, ƙasar Saudiyya ita kanta ta ɗauki ƙarin matakai wajen haraji da wasu abubuwa waɗanda za su sanya abin dai ya ƙara tsauri. Domin an ce a cikin 45,000 ɗin can da ake magana na kujeru, 49, a 39 ne ba su ma'ida, a 29 ne ba su ma'ida kujeru 30,000 ba, su ne aka raba ma jihohi. Saura ya shafi kamar su defense, kamar su ɓangaren Hajj Commission na national, kamar wasu daga cikin agencies. So kaga nan ma sai kaga sai dai wanda Allah ya ƙaddara. Saboda haka akai zuciya nesa a irin wannan yanayi in ya kasance in Allah ya ƙaddara wannan karan ba a yi ba, da ikon Allah ja'ifa irin corona da za ta hana haji insha Allahu ba ma fatan maimaituwarta. Kuma da zaran an ga wannan na tajriba ya yi nasara, to a gaba kamar yadda aka gani umra ta cika tatul, shi ma hajin za a bashi ya samu kamar yadda kowa ma zai iya samun sauke farali. Kuma a irin wannan akan baiwa wanda ya taɓa zuwa haƙuri ya ba da dama ga wanda bai taɓa zuwa ba, domin wannan yana daga cikin mafi mahimmanci a cikin al'amura shine ithar, ka zaɓi waninka akan kanka domin fatan alkhairi, kuma za ka samu naka ladar da kuma nashi shi da ya gabatar. Allah ya sanya mu dace. Saboda haka a wannan tawaga ta Khulafa'u Banu Umayya, duk inda suka yada zango sai muka ji sukan zamna ai muzakara, ai muraja'a, ai bita na ilimin. Wanda galibi kun ga kuskuren da muke in an tashi harkar batun irin wannan tafiya ta ibada, kowa abin da ya fi damun shi ya fi ci masa tuwo a ƙwarya shine ya ga ya biya kujera. Hatta ɗan tafiya da ake bita, Ba ma kowa ke zuwa ba. Wani tun da dai na samu na biya, ai ba zan tafi fa can a ce in dawo. Saboda haka a haka zai tafi da sunan haji, amma hajujuwa ta fi yawa ciki. Ma'ana kamar abin da ake ce ma hajijiya. To wasu za ka ga ba karatu ya dame su ba. Kamata a ce yadda Allah ya azurta ka da ɗan abin da ka biya, to kuma Allah ya sa ka dage wajen yin abun da ilimi. Walamma balaga wa yata'ahadu qulubahum wa nufusahum bil hikmati wal mau'izati al hasana, sukan yi ƙoƙari su dawo cikin hayyacinsu, su ƙara tunasar da junansu, su ƙara farkawa da hikimomi da wa'azi kyakkyawa. Kun ga wannan yana daga cikin maganin shagalta. Duk sadda ka rayu babu irin wannan tunasar da juna, to za ka shagalta ne. In kuma ka shagalta, za ka ji kana sukurkucewa ta fannin imani. Sai ka ji ba ka sha'awa alkhairi kuma ba ka ƙyamar sharri. In an ce alkhairi, ran kana ɓaci; in an ce sharri, kana farin ciki. To matsala ta samu kenan. Walamma balagal khalifatul madinatul munawwara amma haramaha sharif, yayin da ya isa, khalifa ya isa Madinatul Munawwara, farkon inda ya tafi ya tsinke shine zuwa ga haramin Madina mai albarka mai girma. Wannan yana daga cikin ladabi cewa kana isa Madina, ba a ce wajibi ba ko farilla, ba laifi a tafi da ku ku ga masaukinku, kwama iya sauke kaya, a yi wanka, a sa turare don a iso cikin ƙamshi. Amma a asali shine abinda ya fi girma a zuciyarka shine shauƙin isa harami. Saboda haka yana isowa khalifa ba batun masauki ba ne, sai ya tsinke zuwa haramin Madina. Wata sharrafa bisalami ala sakiniha Muhammad alaihi afdalu salati wa azka taslim. Ya ce ya samu rabautuwa da girmamuwa da yin sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk lokacin da ka ce ka samu isa Madina, to kana yin nafila raka'a biyu domin haƙƙin Allah na gaba da na ma'aiki. To abinda za ka yi next shine ka je ka yi sallama ga ma'aiki alaihi salam. Illa iyaka yanzu da za ka ga abin ya koma a cikin yanayi na tsari, wani lokaci ma a ce sai kun yi bukin. To wannan ba zai hana ka je ka yi sallan nafila ba ko sallan farilla ba a masallacin ma'aiki har ya zuwa lokacin da damar za ta samu. Amma shi wannan sallaman baya da wajabcin sai ka tsaya gaba ga kabarinsa alaihi salam. Middin kana cikin masallacin, duk inda ka yi masa sallama, to sallaman nan hasali ma duk inda kake a duniya sallama kana isa gare shi, bare ga ka gaban masallacin. Shi yasa in ciki ya cika ba laifi bane ziyara ka yi ta koda ta saitin wurin ne daga waje. Muhimmi dai ba gani za ka yi ba ko cikin ka shiga, iyaka dai ka ce na tsaya saitin gurin. Kuma wanda duk ya san inda wannan ƙubba koriya ta saman masallaci dom yake, to shine saitin wurin kaburbura. Saboda haka ko daga waje kake, in dai kai saitin nan, to kamar kayi sallaman ne da ake bukata. Sai dai in ka samu kusantar natsuwa za ta fi a ranka cewa na tsaya gaba ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, na yi sallama zuwa gare shi, zuciyata ta samu natsuwa. Wasa'ida bisalati fi rawdatil mutahhara al-gharra, haka kuma ya rabauta da yin sallah a rauda mai tsarki mai girma. Wannan rauda, kamar yadda muka iya sanin malamai sun karantar, shi alaihi salam tun yana raye ya gaya masahabbai cewa tsakanin gidansa da mimbarinsa da yake hawa ya yi huɗuba.